Wallahi maza maza kafin a riga ka, hanzarta kapci wannan madani na subscribe, sannan ka san da dangwala ga wannan hatimi na ƙararrawa. Ta yadda a duk wani lokaci da wannan tasha ta Nasiri Bin Muhammad ta ɗora sabuwar ɗauka, nan take za ka fara sani ba tare da ɓata lokaci ba. To ayi kenan.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau a wannan bidiyon namu muna ɗauke ne da yadda za mu koya muku yadda ake saita wallpaper a Facebook. Kamar yadda kuke gani, wato ka ɗora hotonka, ba profile ba, ka ɗora hotonka a kan Facebook kamar yadda ake ɗora a WhatsApp. Mutum zai iya sa hotonsa a WhatsApp, to shi ma haka Facebook. A yau mun kawo muku bidiyo ne don haka ga duk wanda ke so ya sa, sai ya tsaya ya kalli wannan bidiyo namu daki-daki don ya ga yadda ake sawa. Amma kuma kafin nan, idan baka yi mana subscribe ba, to ka danna subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawa, ta yadda a duk wani lokaci da muka saka sabon bidiyo za ka gani. Kuma kafin wannan bidiyon ma ko akwai wasu bidiyoyi a baya da muka yi makamantansu, duk za ku iya zuwa ku je ku kalla. Da farko abin da ake buƙata shine zaka shiga Play Store ka yi downloading na wani application mai suna Designer Tools. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, ga kuma hoton shi nan da wani almakashi haka. To wannan ne hoton shi kuma wannan ne sunan shi. Bayan ka shiga ka yi downloading, dan ya gama installing, sai ka danna open. Bayan ka danna open, sai ka jira application ɗin ya buɗe. Da ya buɗe, zaka ga ya kawo kamar haka. Sai ka za can ƙasa a hankali, zai kawo ka wajen da za ka ga rubuta mock up overlay. To gashi na kusa da shi akwai wata 'yar makunna, sai ka danna wannan makunnar ka kunna ta. Idan ka kunna, za ga ya kaka wani shafin, shi ma za ga wata 'yar makunna kashe, to sai ka kunna wannan makunnar. Kana kunna, sai ka da baya. Bayan ka da baya, za ka ga waɗannan alamomi wajen space na hotuna mai plus, sai ka danna na tsayin nan. Idan ka danna shi, zai kaka wajen da za ka zaɓi hoto. To a nan sai ka zaɓi hoton da kake da buƙata za ka saka shi, wanda shine nan zai nuna ma wallpaper a Facebook ɗin. Idan ka zaɓi hoton, sai ka danna hoton, to za ga ya nuno ma. Daga nan shi ma na ƙasan nan sai ka zaɓi wani hoton da za ka saka wannan, wato idan ka yi rotating ɗin wayarka, ka kwantar da wayarka, to wannan hoton zai nuna ma. Shi ma sai ka je a hankali ka nemi hoton da zai zauna a wannan wajen, shi ma sai ka zaɓa. In ka zaɓa, sai ka duba a ƙasan wannan hotuna, za ga wani waje da aka rubuta opacity da 10% a wajen. To wannan opacity a ƙasansa za ga wani layi. To wannan layin sai ka ja wannan abun har sai ka kai shi ƙarshe, wato ya kai 100%. Idan ya kai 100% shine abin zai, amma idan bai kai ba to ba zai ba. Bayan ka kai 100% sai ka fito. Da ka fito, sai ka tafi can Facebook ɗin naka. Idan ka tafi Facebook ɗin naka, sai ka tafi wajen menu, wato wurin setting kenan. Da ka danna wajen, sai ka tafi can ƙasa a hankali, za ka ga inda, sai ka ja can ƙasa a hankali, za ka ga inda aka rubuta dark mode. To wannan wajen da aka rubuta dark mode shi za ka danna. Kana dannawa, za ka ga Facebook ɗin ya canza ya koma haka, wato kalar hoton ta fi fitowa. To daga nan shi kenan ka ɗora hotonka, duk abin da za ka yi zai zauna, ba zai taɓa tafiya ba. Ko da za ka shiga ka fito ka goge shi, ko wayarka ta mutu ka kunna, to ba zai taɓa tafiya ba. To haka ne ake saita wallpaper a Facebook. Kuma ga duk wanda ya kalla, sai ya sharing, ya tura abokanansa su ma don su gani su amfana. Kuma don Allah a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa, ta yadda a duk lokaci da muka ɗora bidiyo za a gani.
Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.